Allah, sai waɗanda Allah ya so ba za su firgita ba. Waya amuruhu, sai Allah ya umarce shi ya tsawaita wannan busa ɗin, ba zai gushe ba cikin wannan busa. Haka ya kawo a cikin tafsirin nan na Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 147. Shine abin da ya kawo anan. Wala Mushawar Islam sai ya dawo cikin tafsirin Shehu Ibrahim kenan, Allah ya kare da gare shi.
Amin.
Yace annafakatu haqiqatan nafakatani. Shehu Ibrahim kenan, saboda hadisan akwai duba a cikin sa. Shi hadisin akwai duba a ciki, an gane ko? Saboda a cikin hadisin an yi magana cewa sai da aka halicci sammai da kasai sannan aka halicci ƙahon. A maganar farko kuma sai da aka halicci ƙahon da shekara 2000. An gane? Sannan aka halicci sammai da kasai. Shehul Islami kusa lami ya ce busa ta haƙiƙa kala biyu ce. Akwai busar da za a mutu gaba ɗaya, da za a mutu gaba ɗaya, wanda duk halittu za su mutu. Sannan kuma akwai busa ta tasowa. Domin ga hadisi wanda ya fi wannan da muka karanta inganci, kamar yadda muke faɗa a karatunmu na jiya ko karatunmu ma na kusan kowane lokaci, muna cewa su fa bayan Allah nan da aka ga mun sallamawa, dogaran su kitabu wa sunna, dogaran su alkur'ani da hadisi. Duk inda ka kai ka kawo al'amarin su alkur'ani da hadisi. Shi za ka ji Islam wani lokaci yana cewa halid dinu ghairu zikiri was sunnatin lati anil Mustafa sahat. Me yace gaban? Fatilka dawa'i. Abin da Shehul Islam yake gaya mana nan, wai akwai abin da ake kiransa addini in ba alkur'ani ba? Halid dinu ghairu zikiri, shin akwai wani addini in ba zikiri ba? Menene zikiri? Alkur'ani kenan. Halid dinu, akwai addini tabbatacce gairu zikiri in ba alkur'ani ba? Wasu sunnatin lati anil Mustafa sahat, in ba sunnar da ta inganta daga manzon Allah ba? Shi ba hadisin sai ya inganta. To kaga wannan hadisi da zama karanta yanzu wanda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, Shehu Islam ya ce hakikan nan magana ba wai gyara yake Ibn Kasir ba, istidraki ne, ilimi ne. Aujadani haqqan li jabar al-kasari li'annani wakilu sirri sirri. To tunda shi wakilin sirri sirri ne, in an ga kaza a guri kaza ko ne faɗa, in akwai istidraki sai masa istidraki. To mai Shehu Islam ya ce busa kala biyu ce. Kamar ka tambaye Shehu Ibrahim, to kai kuma shehu me dogaran ka cewa busa kala biyu ce ba uku ba? Ga tafsirin Ibn Kasir ya kawo busa uku ce. Sai ya ce a dogaro na manzon Allah. Wallahi kuwa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallama ma bainan nafakhataini arba'una. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaita.
Na'am.
An gane yayi. Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi, manzo Allah ya ce ma bainan nafakhataini, tsakanin busa biyu arba'una, sai an samu tsawon 40 tsakanin busar farko da busa ta biyu, sai an samu tsawon 1, 2, 3, 40. To wannan 40 ɗin minti ko awa ko kwana ko sati ko wata ko shekara ko ƙarni, dan ƙarni shekara 100 kenan. Ƙila la Abi Hurairah, sai aka tambayi Hurairah wannan 40 ɗin kaman yaya shekara 40? Ƙala ya ce a baitu ba ruwana.
Na'am.
Allah wallahi shine gaskiyar magana. Ya ce a shekara 40 ake ne, ce a baitu. Ya ce na ƙin faɗa. Ƙila aka ce arba'una yauman, to ko kwana 40 annabi yake nufi? Ƙala sai Abu Hurairah ya ce a baitu, ba zan faɗa ba.
Na'am.
Domin annabi bai faɗa ba.
Na'am.
Yawwa, to wannan hadisi akhraja shaykhani wal lafzu lil Bukhari. Bukhari wato Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi, amma wannan lafazin anan na Imam al-Bukhari ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Hurairah Allah ya kara yadda gare shi, daga manzon Allah. Duk tsawo ba wuce kai, duk kewaye kewaye mutum sai ya koma gurin sabon annabi. Wallahi malam kala yace manzon Allah ya ce bainan nafkhataini arba'una. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Abu Hurairah arba'una yawman? Qala abaitu. Shine dai abin da Shaykhul Islam ya kawo, an gane ko?
Na'am.
Yace wai buli kullu shay'in, kowane abu sai ya ratattake ya tsufa daga jikin ɗan adam, in banda kashin kungurin mutum inda ake rakkaba halitta ta cikinsa. Kashi ne a kugun mutum Allah ya kyaje shi. Sirrin tashin ɗan adam yana cikin wannan ƙashi, wato ajabun zanabi, wannan ƙashi yake shine kawai ba zai ratattake ba, domin a cikinsa ne yake tayar da halitta. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babun nan na faɗin Allah ta'ala wa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Hadisin na 4814 ya zo a cikin littafin sahihi na Imam Muslim a cikin kitabul fitani wa sharadu sa'ati, babun nan abin da yake tsakanin busa ta farko da ta biyu. Kaga na fakata ne, kaga kenan magana Shehul Islam a nan da ya ce busa biyu ce, ga hadisan da suka tabbatar. An gane yayi, saboda a nuna maka kitabu was sunna, kitabu was sunna. Hadisin cikin Sahih Muslim hadisi ne na 5253. Sai ina ya'ani yana nufi wato aba tafsirihi an tafsirihi. Abu Hurairah ya ce shi ba zai fassara wannan 40 da manzon Allah ya faɗa ba, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ma fassarahu, domin manzon Allah bai fassara ba. Baina nafkhatayn 40, in kana 40 sanatan, in ma ya kasance shekara 40 ce ko wata 40 ne ko kwana 40 dai, wallahu alam. Shawul Islam ya ce idza nufika fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho, hatta mata jami'ul khalaiqi, har halittu gaba ɗaya suka rasu, ya buƙuna arba'una niyaman, za su wanzu arba'ina niyaman, wato 40 suna kwance 40 ɗin nan. To shine tumdir alaihimu sama'u, sai sama te ruwa, ruwan mani, sannan sai halittu su dinga fitowa, wato rayuka su koma cikin jukkunansu, sai mutane su dinga bunkurowa kamar dai yanda ka san ƙwayar da ta mutu a rani. Shi yasa wani malami yake cewa idan baka san ma magana tashin alkiyama ba, ka kalli tsakanin rani da damuna. Akwai irai iri kenan wanda ba shuka shi ake ba, kamar irin tafasa ko irin yawo, ko irin ɗan kaɗafi, ko irin zarangade. To in ba gane ba dai oho dai mun san su, duk ba shuka su ake ba. Ko irin harkiya, kai ka san harkiya ai ko? Ba ka san harkiya ba. To ai kaga in an yi ruwan farko me suke fitowa suke. To dan adam duk an shuka tun daga annabi Adam ake shuka dan adam a gas, binne ake. Na ba ta san binne. Binne ai shukar da ba a yi ruwan damuna ba. To tun daga annabi Adam ake binne, ake binne, ake binne. Akwai ruwan da zai sauka ya tashi mutane, shine wannan ruwa na mani da za a yi, sai mutane su dinga fitowa fi tilkal mudda, a cikin wannan wato tsawon wato ainihin a lokaci. Hatta idza nufika, sai an yi busa na saniyatan ta biyu, bu'isu sai a taso su, fali haza ya kulu na shi na shi yasa suke faɗa ya waila ya wailana. Kafirai suna cewa ya kai can su, ba mu ba fa, man ba'athana min marqadina, wa ya taso mu daga makwantan mu, marqadu makwanta kenan, marqadu wa taso mu aiqazan wa hum ruqud, wato bacci kenan ko ruqud bacci kenan, wa ya taso mu daga baccin mu. Sai waɗanda Allah ya so ba za su mutu ba, wanda tafsirin haka zai zo, an ce hurul ini ne ko kuma mala'iku ne guda huɗu ɗin nan, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, cewa ba su mutu ba, su ne ƙarshen waɗanda za a karɓi ransu. Fa iza nufika saniya, domin za a karɓi ran kowa daga ƙarshe, hatta Azra'ilu zai zo daga shi sai Allah, a ce ka kewaya ka nemo rai ko ɗaya ne a bakacin ranka, ya zaga gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ya nemi ko ainihin wato halitta ɗaya ba zai samu ba. Da ƙarshe dai Allah ya karɓi ransa. Na ba ta fahimci wannan. Shine hum akhiru man yamutu, su waɗannan mala'iku su ne ƙarshen waɗanda za su mutu, kamar sayati, kamar yadda zai zo nan gaban ishehu. Fa iza nufika saniya, da aka busa ta biyu, fa haza ba da basun nabi, amma fa sai an fara taso annabi Shi wanda zai fara, za a fara tasowa manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Annabi za a taso. Kala, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin sa ingantacce ce, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece gare shi. Shine fa astawi jalisan, sai in zauna, fa ukallimu Ababakarin, sai ce na Abubakar, sai a taso masa na Abubakar, ko maki yana so ko baya so, haka abu yake. Sai na Abubakar annabi zai nema, kuma yanzu ma suna tare. Yanzu in ɗan ɗariƙa yana da hankali har a jona masa ƙin sai na Abubakar, ina za ka kai ka?
Annabi da ya ce sai na Abubakar zai nema. In musulmi kai bari mu saki abin, in musulmi yana da hankali ba ta kamata a zungure masa darajar sai na Abubakar ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya ce in yi magana da sai na Abubakar fa ya kumu sai ya taso.
Allahu akbar.
Sai gaba wa ukallimu Umara.
Na'am.
In ce ina sayyidina Umaru. Duk wanda kake ganin sai su ɗin, annabi ya ce shi ga waɗanda zai fara nemowa. Suka nemi sayyidina Umaru fa ya kumu sai ya taso. Ina hadisi? Shehu Baran sai da ya kama hadisin wallahi.
Na'am.
أخرج الترمذي عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أول من تنشق عنه الأرض ثم أبو بكر ثم عمر ثم آتي أهل البقيع. Sannan tafi salamun ala ahli baqi'i jami'ihim yuhayyihim taymun bi Afrika sawiya.
Na'am.
Jama'a, na san lokacin karatun nan ya wuce a yau. Wallahi lokacin karatun nan ya wuce a yau. Ga 'yan kasuwa lokaci yayi, ga masu tafiya ofis lokaci yayi, amma don Allah ku ba da abubuwan minti 2 zuwa 5. Za mu dan saki gaba saboda gurin tsada ne.
Na'am.
Lokaci ne da ake cin mutuncin sahabban annabi, ko ba haka bane? To kaga inda tsadar karatu nan, karatun mai tsada ne.
Na'am.
Ya kamata a ƙarasa. Saboda haka wannan hadisi ne Imam Tirmizi ne yace sannan sayyidina Umaru, sannan tafi ahlul baqi'i, an taso sai wato sai su taso tare da ni. An gane yayi?
Na'am.
To wannan hadisi yana cikin sunan Tirmizi a cikin manaqibu Sayyidina Umar, hadisi na 3000 ne a cikin sunan Tirmizi, na 3625. Wannan hadisi haka manzo Allah ya faɗa. Kai kuma ka zo ka ce ai sun yi kaza, sun yi kaza, sai kai kaza, kai kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Laifin ka kake bayyana ba, kana bayyana naka laifi ne. Shi dai Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, ma'iyyan nan tana nan a ma'iyya har yanzu, wurin kwanan su ɗaya. Bari mu ƙara sayan uwa.
Na'am.
Idza arada Allah an yab'atha jami'al khalaiq yursilu Jibrila, ji shawul islam.
Na'am.
Idan Allah ya so nufin tayar da halitta sai ya aiko mala'ika Jibrilu wa khadimal janna da khadimin aljanna wal buraka da buraka, za a ɗauko annabi kenan, an turo a ɗauko annabi, wa khuddaman ma'ahum da wasu khadimai tare da waɗannan. Yace sai Allah ya ce atuni bi habibi, kawo mun masoyayina.
Na'am. La ilaha illallah.
Shawul islam yana habibi habibullahi da Muhammadun wa zaka dawa'ul qalbi in zaka aw marid alayhi salatu
الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
Habibi habibullahi da Muhammadun wa zaka dawa'ul qalbi in zaka aw marid.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
Shehu Ibrahim cewa habibi masoyina Habibullah.
Na'am.
Shine masoyin Allah. Taha Muhammadun.
Na'am.
Mai suna Taha, mai suna Annabi Muhammadu. Wa zaka annabi dawa'ul qalbi shine maganin ciwon zuciya. In zaka in zuciya ta yi kunci aumar ko ta yi rashin lafiya. Na ga muku lokaci ya ƙure ne, amma da mun yi bayani. Amma dai mu karasa wannan sharhi na Shehul Islam. Sai Allah ya ce a zo masa da masoyinsa, masoyinmu. Ba hubbu bace ta kawo Habibu?
Na'am.
Wani da ya gama dibidibin zacin Qur'ani cewa bai ga yadda aka ce a zo annabi ba, saboda ba soyayya. Saboda babu soyayya. Ba soyayya ce babu, da soyayya da ya ganta. Amma dubarudu ne ya ɗau madubin dubarudu, ya gama dubarudu yake dubarudu, kuma 'yan dubarudu suna bin sa kan malami ne. Madubin dubarudu ya an gane ai.
Na'am.
An ce wasu mutane sun hau jirgin ruwa suna tafiya, akwai wasu ƙabilu, ina jin ƙabilun Tibi ne in ban manta ba, a zaman da ne a wajejensu.
Na'am.
Wai idan za su ce sannu sai ce ma tuma, shine sannu. In Tibi suna ji na, wala Allah in ba haka bane su tuna mu.
Na'am.
To shikenan an shiga jirgin ruwan da wani basaukaci, sai wata mace Tibi ta zira masa ido a cikin ruwa, a cikin jirgin ruwa tana kallon shi, wanda ke kallo ne, wanda yake kallo ne? Ta ce tuma. Ta ce ubanki ne zai tuma.
Kaga sannu ta masa. Amma yaran Hausa wai tumaruwa. Shi iya abin da ya ji kenan. Duk wanda ya sha duba Qur'ani bai ga soyayya annabi ba, iya abin da ya gani kenan. Zalika mablaghuhu min al-ilmi. Mu gaba ɗaya Qur'ani muka duba, soyayya annabi muke gani. Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi ahmadi. To alhamdulillah Qur'ani ya fara da harafin sunan annabi abin ya fara. An gane ai? Yanzu da alhamdun nan da ka cire lanjayen fa, Ahmadu yake nuna ma.
Allahu akbar.
Idan ka rubuta ma alhamdu, da ka cire lanjayen, me yake nufi? Ahmadu. La ilaha illallah. Haza yawmul qiyama. Allah ya ce a zo da manzo Allah yau ranar tashin alkiyama. Fa yadilluna, mala'iku sai su bata, su kai su kawo sun bata. Ya kula ya ce, kai Jibril, kai fa ka san Madina, gaskiya mu baki ne a Madina, kai ka san gurin. A ai ko haka yake ai. Taraddada Jibril aminu li ahliha kadiman wa Mika'il wal amru ajsamu.
Na'am.
Sai a je gurin manzon Allah, kabarin manzon Allah. Sai Jibril ya jagoranta zo gurin kabarin manzon Allah. An gane ai? Domin shi Jibril ya kai ya kawo a Madina. Sai a zo gurin annabi, shine bi hal buqatul ulya min albayt azamu. Sai a zo gurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su taso manzon Allah cikin girmamawa, su sa masa kayan asin da asin.
Allahu akbar.
Za a yi fita kamar yadda ka san alsal sabilil misali, ranar maulidi ba ado muke ci ba?
Na'am.
In jagoran maulidi ya zo ya zauna akan kujera, to annabi za a yi masa kwalliyar da ba a taɓa wani kwalliya da ado irin ta ba a ta filin kiyama, domin a rannan za a tabbatar wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Na'am.
A ranar ne kowa zai ji tsoro, annabawa duk annabawa nan mazani sai an ce bismillah ka je ka lalama Allah, ce ba ni ba ne. A ƙarshe dai gurin annabi za a je. Mun ga muku dai ba lokaci. To a ranar aka ce wani shi kuma kiyayya yake ga annabi, ai kashin sa ya bushe. Fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmahu lada yawmi hashar jinni wal insu wal wash. Allah ya bar mu cikin ƙauna annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sa masa asin da asin, wai kusunahu wayar kabu dabbatahu. Manzo Allah ya hau wannan dabba ta sa, waya zahabu ila Allah a ta filin kiyama. A nan kowa zai gane matsayinsa. Allah ya bar mu cikin tutar manzon Allah.
Amin.
Ita dai ƙaunar manzon Allah ita ake tanadi a fagen kiyama. Ko iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, in ji Shawul Alfazazi ko na tanaji soyayyar manzon Allah saboda a fagen kiyama, dan a nan masoya ne kawai za su haye. To shine yunfaku fi suri, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa. Ranar ceton nan, ranar tashin alkiyama, Allah ya ba mu ceton manzon Allah.
Amin.
Wanda yake neman ya zama na dab da manzan Allah, annabi ya faɗi laƙani.
Na'am.
In kuna so a baku laƙanin sai a baku.
Na'am.
Kara yan wa'azin kirmi ko?
Na'am.
Wanda ce wannan laƙanin dai lokacin da muka je gari kaza a kaza muka bayar, amma da yake nan garin musulmi ne za a yi rangwame. To wannan laƙanin filin tashin alkiyama, in kana so ka shiga cikin ceton manzan Allah, ga ka ga manzan Allah, shine yawan salatin annabi. Yawan salatin annabi ne shine laƙanin. Mai kallon mu da wanda zai saurare mu nan gaba, ga lambar waya nan, ko tambaya, ko ba mu shawara, ko mu baka shawara, ko gaisawa din ma in ta kama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma masu yi mana wato fatan alhairi gabacin duniya da yammacin duniya, mu ne musu godiya.
Na'am.
Dan ƙasashen in mun zo ba lissafuwa za su yi ba. Allah ya saka kowa da alhairi, na ciki da na waje, na kusa da nesa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك
Au ban faɗi lambar waya ba? Au ban faɗa ba? To lambar waya 07036232721. Almajirinku masoyinku Aminu Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.